Da suke kama musu, wallahi tallahi, hadda ƙasar Qatar, duk kuɗinta ita na zuba ma Amerika a tsare-tsaren Yahudawa. Yaya za a yi Qatar ce za ta zuba kuɗi ko nawa ne aka rusa Iraki? Su suka ɗauki nauyin rusa Siriya, su suka ɗauki nauyin rusa Palestine, su suka ɗauki nauyin rushe Misra, suka kawo nasu suka sa. Su suka ɗauki nauyin rushe Libya, su ne suka ɗauki nauyin rushe Sudan, suka gusar da Bashar al wannan, haka ne, Bashar al-Assad, a ba Bashar al-Assad ba, Umar al-Bashir. Saboda Umar al-Bashir yana da manufa kyakkyawa ta gina Sudan, kuma a ƙa'idan mulkin duniya babu gina al'umma. Da haka in suka samu gwamnati, to da gwamnatin za su yi aiki, tun daga kan shugaban ƙasa da cabinet ɗin shi na gwamnati da gwamnonin da suke jihohi da 'yan sanda da wannan duwan da jandarmomi da guard, ya zamanto aikin Yahudawa suke. In ka ga juji aikin ba Yahude ne, saboda shi zai ma Yahudawa aiki ne. Saboda in aka kai ƙararka da harkar ɗanka, inda zai yi ƙaranka ka mushi kaza, juji yana iya rihe ka. A addinin shi babu wannan dokai, amma yana amfani da yahudancin da aka sa mishi, kuma wallahi ba zai ɗaga ba ƙafa ba. In ka ga ɗan jarida, to bai hude. Dan wannan aikin shi yana suka gaskiya ne, yana yaba ƙarya. Duk wani mutum da zai yi alheri, to za su ta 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 akan yana cewa ɗan ta'adda ne, ɗan kama karya ne. Wanda wannan abin daman tsohuwar al'ada ce ta Iblis. Sai ya duba abu mai kyau sai ya mushi mummunan suna, sai ya duba abu mai muni sai ya mushi kyakkyawan suna don ya biya bukatun shi. Mun fahimta? To su ma Yahuda suka yi cap, suka ɗauko wannan abin daga mai gidansu Iblis. Sai su duba abu mai muni. Yanzu bari maka misali ɗaya. Sai a ce jarumin ɗan fim suna tare da al'ummar musulmi, to cikin zamanta da al'ummar musulmi kuma suna kan ziga, suna ɓata musulunci, suna ɓata manzan Allah. Ba sa so mutane su ba manzan Allah gaskiya. Sharri suke da suka daga ƙasa, amma kuma da sun ga kafirci girman shi, duk da ma bai shi ne ƙaramin. Akwai nifaqul akbar, munafici babba, wanda a ranka daman ma baka yi ba imani da Allah, baka yi ba imani da manzon Allah. Ka bayyana imani ne da san manzon Allah saboda ka yaudari masoya manzon Allah, dan a cikin su kake. Idan ka fito ka nuna kai ba musulmi ba ne, zaka samu damuwa da tsangwama, ba za ka ji daɗin zama da mu ba. Haka ne? To amma bari ka zo ka bayyana mana kai ma masoyin manzon Allah ne, daga ƙasa za ka riƙa haɗa kai da arna ana rusa mana addini. To wannan shine nifaqul akbar, wanda daman a ranka ba kai ba imani. To me wannan kafiri ne dindindin. Shi yasa kuke yin ayoyin Alqur'ani a wurare idan suna maganan munafukai, sai su riƙa cewa innal munafiqina fi darkil asfali.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
Walan tajid.
ولن تجد لهم نصيرا.
Lalle munafikai in aka je gobe kiyama su ne a gidan ƙarshe na wutar jahannama, wanda Fir'auna ma da Hamana sun yi samun sauƙi. Falan tajid lahum nasira, ba za su taɓa samun wanda zai taimake su ba. Kaga saboda kafircin su ya fi na Fir'auna, shi ya sanya makomarsu munin ta tahi ta makomar Fir'auna. Me yasa makomarsu ta ta Fir'auna muni? Laihin su yayi na Fir'auna muni, saboda ai su suna cikin musulmi amma kuma suna zagon ƙasa ga addini. Duk inda addini zai samu ɗaukaka sai su rushe. Duk inda musulmi za su yi wata ƴar kima sai su wargaza. Duk inda wani abu na addini zai shahara sai su hala shi. Amma duk inda kaga suna farin ciki, wani abu ne na kafirci yayi nasara. To kaga wannan nifaqul akbar ce suke. To ƴan uwa, a nan za mu fa'idodi masu yawa, domin shi daman Qur'ani ya zo ne ya wayar da kanmu.
Mu iya gane alheri, mu gane sharri, mu gane gaskiya, mu gane ƙarya, mu gane haram, mu gane halak, dan ka a cuce ka. Shi maɓannaci baya zawa ya ce maka, "Bawan Allah, ni maɓannaci ne, na zo ne zan cuce ka, zan yaudare ka." Ba ka samun wannan. Duk wanda ya zo wurinka zai nuna maka mutumin kirki ne shi, ko na kirkin ne haka zai gwada maka, in ma ba na kirkin ba ne haka zai gwada maka, domin yana so ka ja shi a jikinka, ka amince mishi ya cuce ka. Mun fahimta? Da haka nan sai an bayyana ilimi ne na halayen al'umma za ka gane maƙaryaci daga cikin dubban masu gaskiya. Kullum masu ƙarya za su cakuɗa da masu gaskiya don su sade. To amma ilimi ne yake tantance su ya ware su, shine rariyar da ake sawa a tace su. Shi yasa Qur'ani ya zo ne ya wayar da kan kaina da ni da ku, mu gane menene daidai, me ba daidai ba. Yanzu anan za ku ji mutane suna magana cewa ai bai yiwa mutum ya ce la ilaha illallahu kuma a ce mishi kafiri. Mun sha jin wannan da'awa ko mu sha ji ba?
Sosai.
To ta saba ma da'awar Qur'ani da hadisi. Lalle akwai wanda za su ce la ilaha illallah kuma kai da kanka ka yarda kafirai. Bari mu ɗauko daga sama. Abdurrahman bin Muljam shine wanda aka haɗa kai da shi ya kashe Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu. Yayi kwantan ɓauna ya sare shi da takobi babarbara yana kiran sallah da asuba, asubar Juma'a ya kashe shi. Sanda aka kamo shi, Abdullahi bin Muljam yake cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai da aka yanke harshen shi, aka ce daina kalmar wannan dan kata yaudar mutane. Wannan la ilaha illallah da yake ya kashe sirkin manzon Allah, uban Hassan da Husaini, mijin na na Fatima, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidina, amirul mu'minina. Ka zo kama musulunci banna ka kashe irin wannan sahihin mutum, kuma ka zo kana wata la ilaha illallah. Da Allah zan tambaye ku, wannan shi ma la ilaha illallah shi tana nan a musulmi ne? Ya ci banza da ya kashe amirul mu'minina. To mutumin da ya kashe sayyidina Husaini, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ma yana iddi'a'in musulmi ne, cewa shi ma musulmi ne. Da Allah kun yarda musulmi ne? Kuma suna la ilaha illallah. Mutumin da ya kashe ko mutanen da suka kashe Sayyidina Usman, yana karatun Alqur'ani, yana azumi, ɗaya daga cikin mutane huɗu da manzan Allah ya mala'ika Jibril ya musu albishir aljanna, cikin 10 shine na uku, wanda ya auri ‘ya'yan manzan Allah mata har guda ɗaya, biyu, ya auri ɗaya ta rasu, ya auri ta biyu ta rasu, manzan Allah ce da ta uku da mun ƙara mishi. Mutumin da manzan Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam mala'iku ma kunyar Usman suke, amma wanda suka kashe su shi suna da'awar su musulmi ne. Mun amince su musulmi ne? Muƙiyanmu ne suke aro wannan kalma ta shahada. Kafirai Yahuda suke sa su su shigo cikinmu, su yi kama da mu, su yi sallah irin tamu, amma su afkar da mugun abu a cikinmu. Da haka kada mutum dan kawai ya ce la ilaha illallahu, lalle la ilaha illallahu idan ka faɗe ta babu wani abu da kai na ɓanna, to musulmi ne kai, ko ɗan gari ne kai ko baƙo ne, dole amince da kai. Amma fa idan wani abu ya bayyana na lahi, to za a iya ma shari'a. Jama'a, idan aka zo malamai sun yi rubuce-rubuce littattafai, suka ce akwai babin nawaqidul Islam, babin da yake nuna warwarewar musuluncin mutum, kamar yadda alwala take karewa. Sai suka zana abu 10, suka ce duk musulmin da ya ɗaya daga cikinsu, to musulunci shi ya warware. Menene? Sai suka ce mutumin da Ya ji zahi dan wani abu na manzan Allah ya ɗaukaka, kaman annabi ya samu mabiya, sai ka ji haushi, to wallahi tallahi ka yi ridda, musuluncinka ya warware. Ko ka ji an ce gari kaza da duka kafire ne sun musulunta, ka ce aikin banza, yau me suka yi kenan? Sun ba kansu wahala, sun shigar da su kansu cikin rikici, baka ji daɗi ba. To wannan rashin jin daɗin cewa annabi ya sake samun mabiya, kai baka ji daɗin haka ba, to ka kafirta. Haka mutumin da yake wulaƙanta wani abu na addinin musulunci wanda addinin musulunci ya ce a yi, ibada ce, kai kuma ya kake mushi ba'a, to wanda ya haka shi ma ya kafirta. Da dai ababe da dama. Wannan yana nuna maka musulmi yana kafirta ko bai kafirta. Jama'a, musuluncin nan wa shiga ake ko ba shiga ba ake? Eh, tambaye ku riƙe, wanda ba musulmi ba in ya zo ya ce ya san musulunci, zai shiga ko ba zai shiga ba? Ya nuna me ake shiga ake. Da me ake shiga? Da baki. To kuma yadda aka shiga za a iya huta. Da baki ka shiga kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, idan da zaka huɗu ta kalmar da ta ƙaryata haka kuma ka fita. Yadda aka shiga ana iya fita. Duk abin da ka shiga ka iya fitarwa. Mu gane da wannan dan kada wani ya ruɗe ku. Sannan ku gane an jima ana cutar wannan al'umma da wannan ababe na addini. A yi wani abu kama da addini a zo a cuci musulmi, an jima, ba wannan farkon ba. A kwanan baya da suka wuce, ba ina nihin wani 'yan shekarun ba, da shekaru da yawa, idan ba manta ba, an yi wasu mutane da ake kiransu ƙaramida. An yi su ne a ƙasar Bahrain. Bahrain, mun san Bahrain ko? Wata ƙasar take gabashin ƙasar Saudiya. To ita wannan ƙasa ta Bahrain tana da wasu mutane da ake kiransu ƙaramida. Ƙaramida nau'i ne na 'yan Shi'a, kuma suna da'awan musulmi. Sun yo tawaga ta jarumai, ta sojoji, ta ake aikin haji za su. Suka shigo garin Makka lokacin aikin haji, ranar yawmu tarwiyya, ranar 8 da wata ko ranar da ake huta a jemina a kwana, washe gari a wuce Arfa. Ran nan da suka je da suka kashe alhaji 30,000 na wancan lokacin, sama shekara 400. Suka kashe alhaji 30,000, suka je Arfa suka kashe bila adadin, suka dawo suka rusa ɗakin Ka'aba, suka cire ƙofar ɗakin Ka'aba, suka cika shi da gawawwaki, suka rushe ginin da aka ba rijiyar Zamzam, suka cika ta da gawawwaki, suka cire Hajar al-Aswad suka fasa shi, suka zo za su cire Muƙama Ibrahim, mutanen Makka sun ɓoye ta. Suka yi kiran mutum 1000 'yan garin Makka, ina Muƙama Ibrahim? Suka ce ba mu sani ba. Suka yanka su gabaki ɗin, suka zuba su cikin ruwan Zamzam. Wai ka san abin da suke wannan? Waɗannan mutanen gaba ɗaya da awon musulunci suke. Allah, kun yarda waɗannan mutanen musulmi ne?
Allah haba haba.
Munafukai ne ko ba munafukai ba ne?
Sai.
Daman da suka ce sun musulunta, tsakaninku da Allah ba sharri ba ne suka ɓoye suka bayyana alheri? Waɗannan mutanen suka zo suna ruguza ɗakin Ka'aba, suka cire wannan riga ta ɗakin Ka'aba, suna yaƙuna ta cikin jinin mutane, suna izgili, suna wulaƙanci, suna aina ɗairul ababil, wai ina ɗairul ababil da aka ce Abrahata ya zo ya ruguza ka zai ruguza Ka'aba, sun zo sun tarbe shi, sun hana shi. To yau ina su? Gashi muna ruguza Ka'aba. Wai ina ubangijin da aka ce ma aka ce wa amanahum min khawfin, ya amintar da mutanen Makka daga tsoro? Ya ina wannan ubangijin yake? Gashi mun sa mutanen Makka tsoro, yana ina?
Kai.
Ya amintar da su din mana.
Subhanallah.
Suna ina wannan sijil, hijaratun min sijil? Suka ce suna ina? Mu ba mu gansu ba. Suna wulakanci, suka yi duk abin da suka ga dama na cin mutunci a wannan lokacin. Sai daga baya aka mai da komi ya daidaita.
Amma dai sun kashe al'umma. Amma waɗannan mutane wanda suke kashe al'umma suna da'awar su suwa ne ne? Tsakaninku da Allah, musulmi ne? Yanzu mu dawo zamaninmu. Duk wannan abubuwa da ake, an hana Afirka zaman lafiya. Ka kalli ƙasar Mali da Allah, a Mali suwa suke da majority? Musulmi ko? Mahaddata Alƙur'ani a Mali ka iya kidaye su? A Nijar, a arewacin Najeriya, babu? Akwai musulmin da suke nan, su ne masu yawa ko ba su bane? Abinda zai baka mamaki, duk waɗanda suke ta'addanci a Mali da Burkina da Nijar da arewacin Najeriya, da sunan me suke ta'addancin nan? Suna la ilaha illa ko basu? Me ya sanya ba su je Enugu ba suka yi la ilaha illallah, suka yi jihadi? Me yasa sai Kano, inda yake da masallatai har da sarkin musulmi, ana juma'a, ana qiyamul laili, makarantun har da Alqur'ani, ana da kaza, ana karatun fiqh, ana karatun hadisi, da birnin Maiduguri da birnin Sokoto da birnin Gusau da Katsina da ina da ina, sai nan ne za a je a yi hari, irin su Bamako, Tillabéri, Walam, wannan Tera, nan ne za ka kai hari tsakiyar musulmi? Amma yanzu ga arnawa can a San Diego a Cote d'Ivoire, su baka kai musu hari ba ko? Ga arnana a cikin Afirka da dama, baka kai musu hari ba. Ga ma arnanan, in dai takamaka rishin addini ne, gashi nan a Faransa, gashi nan a Ingila. Amma kuma Faransan nan ce take turo su, ita ce take zugo su, ita da Amerika da Ingila. Kai yanzu a ce kai mai addini ne, amma babban abokin shawararka, amintaccenka, Amurka ce da Faransa da Ingila, ahal kitabi ne suka amince da kai. Bawa Allah, dan uwana, ka je ka sake tunani. Idan baka yarda ba Alqur'ani, ka je ka yarda Alqur'ani. In kuma ka yarda, ka sake karanta shi. Ina za ka sa walan tarda ankal yahudu walan nasara?
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Babu yadda za a yi da Yahud da Nasara su yarda kai sai in kai ne ka bi ɗabi'unsu, sa amince da kai, kai ne wakilinsu a ƙasan nan, kai kake musu aikin da suke so, kuma ba tare ba kuke. Jama'a, wannan mutanen suna iddi'a'in musulunci ko ba su iddi'a'in musulunci? La ilaha illallah ta gaskiya ce? To dan me za a yaudari la ilaha illallah? Ka san abin da yasa suke wannan abin? Wallahi duk sharri ne Yahuda. Tun da aka kafa duniya, Yahudawa abin da suke tsarawa da musuluncin nan ya samu nasara, abin da suke kulla mishi, yaya za a yi zagon ƙasa ya rushe. Duk wannan rigingimu da kake yi, wani ya fito da sunan musulunci, ai ta jaraba da shi a cikin musulunci, ba wa musulmi bane. In ma musulmin ne, Yahudi dai suka zo da aƙida shi kuma suka yaudare shi yayi. Yanzu bari mu koma a ƙarƙashin wannan, za mu fahimci wani abu. Su wane ne Yahudawa? Menene manufar Yahudawa? Me ajandar Yahudawa? Dubbai daga cikin al'ummanmu sun gama bokon, har ma mulki sun yi, amma wallahi sun jahilci menene manufar Yahuda. Ƙarya kuke, sai dai kai iya aikin da aka saka, amma wallahi daƙiƙi ne kai, baka san ba me suke ni. Suna amfani da kai ne. Dan jarida ne kai, suna amfani da kai ne. Ma'aikacin gwamnati ne kai, suna amfani da kai ne. Likita ne kai, suna amfani da kai. Wani ma malamin, malamai dubbai suna amfani da su. Kun sani ko ba ku sani ba? Saboda ga ka'ida, Ubangiji ya ba mu labari a suratul Isra'i. Allah ya cewa wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marratayn wala ta'alunna uluwan kabira. Allah ke cewa qadaina ila bani Isra'ila, mun tabbatar, mun hukunta hukunci qadariyan. Allah ya kaddara haka sai ta faru ba makawa. Na kaddara ma banu Isra'ila fil kitabi, a cikin littafi. Wani littafi?
Wasu malaman suka ce a Lauhil Mahfuz Allah ya riga ya rubuta haka sai ta faru. Wasu suka ce a Attaura Allah ya sanar da su haka za ta faru. Wasu suka ce a Alƙur'ani ne Allah ya sanar da mu haka za ta faru, kuma gashi ta faru. Menene Allah hukunta? Yace la tufsidinna fil ardi marratayn, wallahi za ku yi ɓanna a bayan ƙasa sau biyu. Wannan ɓanna da ake cewa za su yi sau biyu ba wai iyakacinta ba ne, ɓanna mafi girma ce. Wancan sauran ƙananan ɓannoni ban da su, manya-manyan ɓanna za ku yi zamani guda biyu. Kuma kowane zamani Allah zai ba ku ƙarfin mulki ne a duniya, ku zama ku ne sufafawa, ko kuje jagorancin duniya. To a lokacin za ku yi amfani da wannan mukamin kuma ku yi miyagun ɓanna a addini da rayuwar al'umma har sau biyu, in ji Allah. Wala ta'alunna uluwan kabira, Allah ce kuma zan ba ku ɗaukaka, ɗaukaka mai girma, babbar ɗaukaka wanda ba a iya sha da ku. An gane ko? Wannan shine abin da Allah ba labari yake cewa fa idza jaa wa'da ulahuma, yayin da alƙawalin farko ya zo, na ba su mulkin, na ba su dukiya, su ne zubabawa a duniya, su suke faɗa a ji, to lokacin yayi sun kuma je sun yi ɓannai, sun yi ta kafirci, sun yi ta fasadi, sun yi ta ɓanna iri daban-daban. Allah ce idan haka ta faru, me zani ba asana alaikum ibadan lana, sai in aika muku wasu bayi nawa, ba bayi gare mu, kaga ce bayi gare mu, ba bayi na ba. Da bayin shi ne na mu'mine zai cewa ibadan, ba zai ce balala, ibadana zai ce, kamar da ke cewa ibadar Rahman, ibadana, to su ne bayi mu ne. Amma da ya ce ibadan lana, bayi a gare mu, ba ya nuna ya nuna ba musulmi ba ne wannan bayin. To idan na tura muku waɗannan bayin, uli ba a san shadidin, masu tsananin ƙarfi ne, fajasu khilalad diyar, za su bi kwarkwada kwarkwada, lungu lungu da kuke rayuwa, su je su kakkashe ku bani Isra'ila. Malamai suka yi saɓani, to wannan abu ƙaƙa ne, a wani lokaci aka yi haka? Wasu suka ce zamanin sarki Bukutanasar ne, wasu suka ce a'a, ba Bukutanasar ba ne, sun samu ƙarfi ne a lokacin da Hitler ya yaƙe su. Da a lokacin nan ma su ne sufafawa a duniya, sun zo kuma suna yaɗa fasadin su. Hitler ya ce a'a, ya taka musu birki. A lokacin nan yawansu ya kai mutum miliyan 14. Hitler ya kashe su yadda ya kashe mutum miliyan 6, ya bar sauran mutum miliyan 8, wanda shine yaƙin duniya na biyu ko wanda aka gama shi a 1945 ko da huɗu. Wanda shi wannan yaƙin duniya na biyu an kashe mutane har miliyan 70. Yahudawa mutum miliyan 6 ne aka kashe. Amma kullum in an zo ana tunawa da Yahuda miliyan 6 ne, ba a tunawa da sauran mutane miliyan 70, su ba mutane ba ne. Sai Allah yake cewa to bayan mun ba wannan makiya naku ƙarfi, sun kakkashe ku, sun bi ku gida gida, kwararo kwararo, summa bayan haka radadna da kumul karrata alaihim, za mu dawo muku da ƙarfinku karo na biyu, ku kashe waɗannan makiyan naku, ku sake duniya ta sake dawowa hannunku. Wa amdadnakum, za mu daɗe ku bi amwalin, da dukiya, ku zamanto duk duniya ba mai dukiya, wa banina, da 'ya'ya, wa ja'alnakum akasara nafiza, kuma in sanya ku kai kowace al'umma yawan rindina, babu wani mai rindinar da ya kai rindinar. To ƴan uwa, malamai suka ce to wannan zamanin daga 1945 zuwa yau shine radadna lakum karata alaihim, an dawo musu da ƙarfinsu, suka kashe Hitler, suka kashe sojojin Nazi da duk wani magoya bayansu, suka sake mallakar duniya, suka je suka gina kansu, suka zamanto duk duniya su suke juya ta.
A 1942 suka kafa United Nation, Majalisar Ɗinkin Duniya. Suka mata suna mai kyau, amma kuma aiki mai muni. Suka ce majalisa ce wadda za ta kula da ƙasashen duniya, ta raka warware rigingimu, a daina yi, duniya ta zamana lafiya. Wa zai ki haka? A kuma samu arziki na kowace ƙasa, ta zamana cikin tattalin arziki, a samu tsaro, a sami ilimi. Wani shine aikin Ɗinkin Duniya. A sami kiwon lafiya, duk wata cuta da ta zo a yaƙe ta. Wannan suka ce shine aikin Ɗinkin Duniya: yaƙar cututtuka, yaƙar jahilci, yaƙar talauci, yaƙar yaƙe-yaƙe, duniya ta zama lafiya, a ba mutane 'yanci. Nan da nan ko ƙasashe suka yi ta shiga, suka zama mambobi. Suka ce to duk duniya suka tattara komi ya zama a hannunsu. Suna da ajanda ta mulkin duniya, New World Order, sababbin dokokin da za a yi tafi da duniya, a mallaki duniya da su baki ɗaya. Ma'ana duniya ta zamanto tana da wani shugaba ƙwaya ɗaya, wanda shine shugaban shugabanni, zai ba su umarni su yi, zai hana su, kuma shi zai naɗa wanda yake so, shi zai sarke wanda yake so, shi zai yi kaza, shi zai yi kaza. Haka suka yi ko ba haka suka yi ba? Kuma ya zamanto duk wani kuɗi na duniya, su tsara kuɗi, su ce ga kuɗin da duniya za ta yi amfani da su, kuɗin da aka sani da Allah ya ce su ne kuɗaɗe, su taskance su, su zamanto ba sa hannun ku a hannunsu, su gaba ku da takardu. Domin manzon Allah ai in ba manta ba ya gaya mana kada mu yarda mu riƙe wasu kuɗi da wasu Yahudawa za su kama nan, mu ci gaba da riƙe zinariya da azurfa a matsayin kuɗinmu. Amma da aka ci mu da yaƙi, aka zo mana da kuɗaɗe ko har aka zo mana da sefa, aka zo da naira, aka zo da cedi, aka zo da dala. Ita dala ita ce kuɗin duniya, kuma ita ce Yahuda suka tsara. Duk ita ce za a yi ciniki da ita a duniya.
Ba ta faɗuwa.
Ita ba ta faɗuwa, sai dai naka kuɗin su haɗu. Saboda haka kullum kai kake da asara, ba su ba. Duk shugaban da suka ga yana da matsala a tsare-tsaren da suke tsarawa, to za su soke shi. Wanda ya cancanta a kashe, za su kashe shi. Wanda iya kore shi za a yi, za a kore shi. Duk wata al'umma da take da wata manufa da ta ci karo da manufarsu, to za a rusa ta. In ka dace da abin da suke nihi, za a barka. Idan addini ne, su ne za su gaya maka yadda za ka fassara Alƙur'ani ko Attaura ko Injilai. Idan ka ce za ka ci gaba da bin Ƙur'ani irin yadda yake a zamanin Annabi da sahabbai, to za su ma suna mai muni, su ce ma ɗan ta'adda, kuma su sa 'yan garinku su kyamace ka, kuma su tura masu mulkin damun su suka naɗa su, kuma su ce to a kashe mana wani, a kama wani, amma a yarda da wani dan shi ya yarda da fasarar mu. Kun fahimta? Da aka galiban ɗin malamai nasu ne, ba na Annabi Muhammad ba ne. Fasararsu suke bi, ba fasarar wannan ba. Za a ga malami sarki ne yana cewa a'a, mun sani komi na Allah ne, amma ba dole ba sai an bi Annabi Muhammad, ayi haƙuri a zamana lahiya. Yana ganin rishin bin Annabi Muhammad zai zama da mutane lahiya. To kuma bayan wannan suna da wani manufa da suka tsara. Duk wannan sharan fage ne na demokuraɗiyya ne, wane ne wane, su karya kowace ƙasa a duniya. Shi yasa duk ƙasar da suka ga tana barazana, to sai suka yi mata yaƙi. Wannan shi yasa suka kai ma ƙasar Iraki yaƙi don kar ta yi ƙarfi ta buwaye su. Saddam ya saba ma da suke nufi, dole a kashe shi. Kuma suka haɗa kai aka kashe shi. To kafin mu shiga wancan, jama'a, mun yi maganar Yahudawa, mun ce muku miliyan 14 ne, an kashe shi da sauran nawa? To kuma mun ce Allah ya ce su ne aka sarrafi da mafiya yawan rindina. To su Yahudawa kala biyu ne, an raba su biyu.
Akwai Yahudawa jinsi, launin hwata, to waɗannan su ne a Isra'ila. Launin hwata ka kai ba Yahudi ne, to su ne a Isra'ila. Akwai Yahudawa na aƙida, kai ba Yahude ne amma ba a fata ba, da haka ba ka kawo ba Isra'ila zama ba, a nan Damagaram za ka zamna, amma ba Yahude ne. Da haka za ka ma Yahudawa aiki ne, Manhohinsu ne.
Basad.
In soja ne kai, nasu ne. Idan suna buƙatar yaƙi, kai za ka sa su kai yaƙi. Polis ne kai, nasu ne, domin shugaban ƙasar kuma nasu ne, rundunar ƙasar ku tasu ce, tsarin tsaron ƙasar ku nasu ne, tsarin bankunan ku nasu ne, tsarin likitancin ku nasu ne, tsarin ilimin ku nasu ne. Don haka nan kowa a wurin aikin shi ba Yahudi ne, ya ma Yahudawa aiki. Wanda kuma ya zo ya ce a'a, shi ba nasu ba ne, to ba zai yi mulki ba, za a kashe shi, za a haɗa kai a kore shi, sai dai wanda Allah ya tsare. Kun fahimta? Wannan shi ya sanya Saddam Hussein suka ce wannan ba namu ba ne. Afghanistan can ma suka ce wannan ba namu ba ne. Aka yi, aka yi, aka gaza, aka ce to a haƙura. Suka ce Kaddafi ma duk da ba musulunci ba yake, to ba namu ba ne, domin shi da sha'awa ra'ayin raya al'ummar shi su ci daɗi, su ya gyara ƙasar shi, su samu aikin yi. Yo ai idan mutane suna jin daɗi ba a bautar da su, sai da yunwa da talauci da baƙin ciki da yaƙe-yaƙe da tsoro kan nan za ka sarrafa mutum. Aka kau da Kaddafi. To cikin waɗanda suke Yahudawan da suke kama musu, wallahi tallahi, hadda ƙasar Qatar, duk kuɗinta ita na zuba ma Amerika a tsare-tsaren Yahudawa. Yaya za a yi? Qatar ce za ta zuba kuɗi ko nawa ne aka rusa Iraki. Su suka ɗauki nauyin rusa Siriya, su suka ɗauki nauyin rusa Falastinu, su suka ɗauki nauyin rushe Misra, suka kawo nasu suka sa. Su suka ɗauki nauyin rushe Libya, su ne suka ɗauki nauyin rushe Sudan, suka gusar da Bashar al wannan haka ne, Bashar al-Assad, a ba Bashar al-Assad ba, Umar al-Bashir. Saboda Umar al-Bashir yana da manufa kyakkyawa ta gina Sudan, kuma a ƙa'idan mulkin duniya babu gina al'umma. Da haka in suka samu gwamnati, to da gwamnatin za su yi aiki, tun daga kan shugaban ƙasa da cabinet ɗin shi na gwamnati da gwamnonin da suke jihohi da 'yan sanda da wannan duwan da jandarmomi da gar da ya zamanto aikin Yahudawa suke. In ka ga juji aikin ba Yahude ne, saboda shi zai ma Yahudawa aiki ne. Saboda in aka kai ƙararka da harkar ɗanka, inda zai yi ƙaranka ka mushi kaza, juji yana iya rihe ka. A addinin shi babu wannan dokai, amma yana amfani da yahudancin da aka sa mishi, kuma wallahi ba zai ɗaga ba ƙafa ba. In ka ga ɗan jarida, to bai hude. Dan wannan aikin shi yana suka gaskiya ne, yana yaba ƙarya. Duk wani mutum da zai yi alheri, to za su ta a kan yana cewa ɗan ta'adda ne, ɗan kama karya ne. Wanda wannan abin daman tsohuwar al'ada ce ta Iblis. Sai ya duba abu mai kyau sai ya mushi mummunan suna, sai ya duba abu mai muni sai ya mushi kyakkyawan suna don ya biya bukatun shi. Mun fahimta? To su ma Yahuda suka yi cap, suka ɗauko wannan abin daga mai gidansu Iblis. Sai su duba abu mai muni. Yanzu bari maka misali ɗaya. Sai a ce jarumin ɗan fim, amma jarumin mai riƙe uwayen shi bai taɓa saba musu ba jarumi ba sunan shi. Ɗan fim, ɗan iska mai rawa da mata tsirara, yana iskance shi, yana ɓata tarbiyya, shi sunan shi jarumi. Kaga jarumtaka ai abu ne mai kyau, sai suka duba ɗan iska suka bashi. Wannan karuwar take rere a fim, tana fim, ita kuma ya kira ta jaruma. Kaga ashe abu mai muni suke shedan yake ma suna mai kyau. Kai kuma da kake koyan Alƙur'ani, sai a ce wannan ɗan gargajiyar da ne, wannan irin mutanen da kansu bai waye ba ne.
Kaga an maka mummunan suna, sai jama'a ta ƙi ka. Su kuma jama'a saboda gidadancinsu sunan suke bi, ba aikin da yake cikin sunan ba. Shi yasa suka kawo ƙungiyoyi masu daɗin suna, aka sha mutanen mu a cikinsu, duk aka kai su aka ɗibga. Ƙungiyar ya raya ƙasashe ta Amerika, ita kuma take raba makamai ana tawaye, take ba 'yan ta'adda. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam tana hana a bugi ɓarawo, ta hana a ma shege wulakanci, ta hana a ma yarinya, a hana yarinya in ta yi zina a kyamace ta, amma tana kyamar ɗa da uwarshi da uban shi, shi bai da haƙƙi. Sai ka ga 'yan ta'adda su je gari su kashe mutum ya 1000. Idan da za an ba su makamai na zamani, idan aka yi wani kwantan ɓaura aka kashe su, aka ɗauki wannan miyagun makama aka bi su, sai ka je ca ba ta yi magana da waɗannan Amnesty International, ana amfani da makamai da suka wuce haddi wajen yaƙi da 'yan ta'adda. A shi da makamin ya yi amfani, shi an yarda in mi zai zuba maka ya zuba maka, amma kai ba a yarda. Ka diba fa a nan Nijar fa, sai aka yi ma sojojin Nijar kashedi in suna yaƙi da ɗan Boko Haram su halbe shi da bindiga, sai dai su kamo shi.
Amma shi
Shi da bindiga a hannun shi yana zazzaga musu wuta, kai da bindiga aka ce wallahi in ka halbe shi aka ga halbi baka kamo shi ba, to ka ta'addanci kai, shi ba ta'addanci bai yi.
Sun zaman lahiya.
Kun fahimta? Da Allah, waɗannan ƙungiyoyin duk suwa suke ma aiki?
Yahudawa.
To wai menene dalilin da ake wannan yaƙe-yaƙe? Ai shine muke so mu zo ko lokaci yayi ne, dan in lokaci ya mu raba bayanan gida biyu. Abinda ake so a cimma, ana so a samu wata World Territorial Government, wata gwamnatin duniya gaba ɗaya, ba wata take Amurka ba fa, ita headquarter ta a Isra'ila take, amma ba Isra'ila yanzu wadda ka sani ba fa. Isra'ila da suke nihi ta haɗa tun daga inda Isra'ila take har Yaman, har wani yanki na Masar, har Yaman fa, Saudiya tana ciki. Shi masallacin manzon Allah, idan waccan gwamnatin ta kama mulki, za a maida shi gidan kiwon dabbobi, a riƙa zuwa kallo me zai na sunan ne. Za su rushe Ka'aba, za su hana sallah. To malamai da suka bincike suke wancan gwamnati suke so su yi shine Dujal, kamar yadda manzo Allah ya ba mu labari, daman Dujal zai zo, mataimakan shi Yahuda ne, sojojin shi Yahudawa ne. To shi wannan Dujal ɗin, manzo Allah ya mana bayanin duk inda zai bayyana, amma abin da yake ma waccan gwamnati barazana, yawan al'umma. Yau al'umma ta kai mutane miliyar 8. Shi kuma abin da yake so, mutane su zamanto miliyar 1. Ina bakwai? Ku nake tambaya. Duk kashe su za a yi. To kuma ya suka ce sun fahimci wata barazana babba a duniya. Daga shekara 400 da ta wuce ta baya, da 300 ta baya, da 200 ta baya, da 100 ta baya, idan aka auna daga shekara 100 zuwa shekara 100, aihuwar da ake yi a shekaru 400 da suka wuce, misali mu koma ba shekaru 400, kuna fahimta ta? To aihuwar da ake a cikin shekara 100, yanzu mu a yanzu a shekara 5 ake yin ta. Ya suka yi, to wannan barazana ne, musulmi ne suka yi yawa aihuwar nan, duk da ma Indiyoyi sun yi yawa, to za a yi ƙoƙarin a ruguza Indiya ɗin, a ruguza China, to amma a fara daga Najeriya da Nijar, saboda su ne suke da musulmi da yawan aihuwa. Shi ya sanya tunda gwamnatin tasu ce ta demokuraɗiyya ce, ita demokuraɗiyya gwamnatin Yahudanci ce. Shi za ga luwaɗi, maɗugo, hana sallah, wannan izinin yin zina, duk wani abu na iskanci, shi demokuraɗiyya take ɗaure a gindi. Daudu wane ne wane ne, amma ba za ta ba ku dama ba ku bayan Allah. To yanzu he tun da aka kawo demokuraɗiyya daga 1999 a Najeriya, sun da sun samu su suke da gwamnati, to suke ta aiko kuɗi ana ta, in ka tsaya kai lissahi, Arewacin Najeriya tun daga 1999 da suka koma demokuraɗiyya, shi wannan yankin bai taɓa ba samun yayi gaba, kullum baya yake, kullum rushewa yake, kullum rushewa yake, har yau ta zo inda ta zo. Saboda mai demokuraɗiyya ce ba a canza ba, ita kuma ƙa'idar ta tana so ne ta kai duniya ga shugabancin dujal. Shi kuma shugabancin dujal bai son yawan mutane. To ina aka samu matsala? Da demokuraɗiyya ta samu sa'a, to kuma shi ai ka san akwai wata ƙa'ida ta Allah. Allah ya ce walaula difa'ullahi nasa ba'dhum
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Ba dan Ubangiji yana tunkuɗe wasu mutanen da wasu ba, wasu sun shinhuɗe sharri, sai Allah ya kawo wasu su tunkuɗe wanda masu sharrin, a kwashe su har sharrin su. Allah ce da duniya ta gama lalacewa. To dan dai Allah bai bari. An samu nasarori Afirka ta Yamma gaba ɗaya ana ƙarƙashin demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ko ta samu sakewa, ta ko turo ƙungiyoyinta, banda kisan kai da duk da jini baka jin komai. Ba haka ba kai? Najeriya ana Boko Haram, Nijar ana yi, Chad ana yi, Kamara ana yi, nan kuma Tillabéri ana yi, Mali ana yi wajen Kidal, nan Burkina ana yi. Ina ya rage? In an kare da mu kuma sai a ga ina sai a shiga sauran, saboda munan yankin da yake da musulmi ne ake so a rushe shi. Kwatsam sai Allah ya amfani da ka'idar da ya gaya mana, la difa'ullahi nasa ba'dhum li ba'd. Allah ya tunkuɗe sharrin wasu mutane da wasu mutanen, ba mala'ika ba ka, a'a, dan uwanka mutum ne ka. Sai Allah ya tunkuɗe, me sunan shugaban Mali na farar hula da aka ture? Bubakar wane ne? Eh eh ABK. Sai Allah ya turo, me sunan na yanzu? Assimi Goïta. Ya naɗe ABK da sharrin shi da wanda aka aiko shi yayi da demokuraɗiyyar shi, ya ture gaba ɗaya. To ai shi ɗaya ne suka yi ta akan a murƙushe shi. Kafin a ida murƙushe shi, sai aka yi mulki a Burkina, nan ma akan danne. Wanda ya danne ɗin ɗan wajensu ne, shi ma Ibrahim Traore ya taushe shi. Yanzu Ibrahim Traore ba ɗan wajensu ba ne, ya ce to mun dakatar da demokuraɗiyya, mun soke tsarin mulki, mun soke jam'iyyun siyasa, ƙungiyoyin da suke harkokin siyasa gaba ɗaya mun soke su. Aka yi ta yanzu ana amfani da Najeriya da Nijar wajen ruguza waɗancan. Mu ma 26 ga watan Yuli na 2023 sai aka taushe shi. Har ta ce ina, aka ce ke ma bar wurin, ta ce ba za ta bari ba. Kun san dai abin da ya faru. Amerika bar nan, ita ma ta bari. Italiya bar nan, ita ma ta bari. Yanzu inda ya rage musu Cote d'Ivoire, Najeriya, kuma su ma suna cikin haɗari. Shi yasa kake ga ECOWAS ta yi ta hauka, ta yi ta hauka, ta yi ta hauka, kuma har yanzu tana yi. Yanzu su ECOWAS ɗin da suke yi, shi Tinubu da Alassane Ouattara suna yi ne da Talon don kare nasu mulkin. In wa ECOWAS ɗin nan bata ci gaba ba da abin da take na rusa wannan ƙasashen, to in nan ba su rushe ba, su sun rushe. To yanzu abin da suke gani, tunda suna da goyon bayan ƙasashen yamma, Amerika da Turai, za su rusa mu. Sai Allah da yake difa'ullahu nasa ba'dhum bi ba'd, sai Allah ya hada he gashi da Trump da Zelensky ana nuna yatsa. Kai ya rabu abin da duniya ba a taɓa bai tsakanin Macron da Trump babu gamuci, tsakankanin Ingila da Trump, kai duka tarayyar Turai da su da Trump babu gamuci. To kuma daman Amerika ita ce ƙololuwa da take riƙe da su. Duk ƙarya ne, ba su kai ba kashi 15 abin da suke ba da cikin 100, Amurka ke ba 85. Amurka ta janye, babu 85, ƙaƙa za a yi? Yanzu albashi ma na ƙasar ba za su iya biya ba, musiba ta samu, an rasa yadda za a yi. To yanzu ana takaram karamtu, yaya za a yi? Yanzu kowa nafsi nafsi ake.
To kana nafsi nafsi, kai ne za ka dama a Afirka za ka ɗaure mini gindi in yi mandat ta huɗu. Ita ma Faransa nafsi nafsi take yanzu. Alassane Ouattara ya za a yi mandat ta huɗu? Tinubu ya za a yi ya murɗa zaɓe ya ci? To ku 'yan tawaye da ake kai muku kuɗi, ƙungiya take kai kuɗin, an rihe compte ɗin, an rihe, an kore su. Amurka ta tsaida ta ce na daina. Ina za ku samu kuɗi? Yanzu dole na daji ya fito ya zo gari. Za ku ji nan da wata 6 wannan abin ya tsaya a Najeriya. Amma kar ku ɗauki cewa gwamnati ta yi ƙoƙari, a Allah ne ya ƙoƙari. Su gwamnatin har yau mukiyanku ne. Wannan in suka tsaye da yaƙin suka ce kaza kaza kaza, ku tattara su, ku su ma dai ku sallame su. Kar ku sake ku sake ba su dama. Kuna fahimta ta? To wannan ita ce ta kamu 'yan jaridunmu Yahudanci suke ma aiki, likitocinmu. Akwai lokacin da in ka je likita, likita kawai zai ana kai mace kawai za su mata opéré ne. Ka san menene shi? Tu sai su juya ma'aihuwar dan kata daina aihuwa, su ce kin samu matsala, saboda an biya shi. In yayi opéré zai tura list ɗin operation ɗin da akwai kuɗin da ake ware mishi. Muna nan a lahira za mu biya ni da kai. Me sallah da kai ka kashe mana 'ya'ya,
Wallahi.
ka kashe mana 'yan uwa, kana yaƙar addininmu. Akwai jujin da aka ɗauke shi kawai zaman da yake zaman yara yake su kai ƙaran uwayensu, ma haɗu da kai, kai kuma an kai ƙaranka gaban Allah. To yau uwayen gidanka sun haɗi. Me ya sanya duk abin da ake yi bukun bar ba uwaye su aihi ƴaƴansu da riƙe ƴaƴansu, kai ka zo ka yi zamne a birni, wai kai ne mai kare haƙƙinsu? Da Allah wannan rishin kunya da mai ka ba kai ka huda ɗan demokuraɗiyya bai da mutunci. Mutum ya aihi ɗan shi, ya riƙe ɗan shi, ya yi kaza da kaza, wai ka ce za ka mai shari'a tsakankanin shi. Allah tsine ma irin wannan harkar. Masu ita Allah shirye su, wanda ba su shirye ba Allah ka tsine musu albarka. Waɗannan ƙungiyoyin kenan. Wallahi duk waɗannan ƴan jirin da kuke ji na ƙasashen waje, za ka je kun taɓa jin an yi wani alheri sun faɗa? A'a, su so suke a yi sharri su faɗa, saboda so suke yi. Ka san me ya damu su? Abinda suke so su ce yanzu da su da uwayen gidansu da 'yan iskan da suka tattala suna kai ma wurare na horar hula hari ne, a ce an kai hari. Ka san menene suke so su yada a duniya? A ce sojoji sun karɓi mulki, sun yi alƙawalin ka zaman lahiya, amma sun gagara ka zaman lahiya. Jama'a, inda demokuraɗiyya ce da ta ka zaman lahiya. In kai mahaukaci ne, mu mahaukata ne. Yo ai ana zamana lahiya, demokuraɗiyya ta ka bala'i, kuma wanda ya ka bala'i ya iya ɗauke bala'i. Da haka nan duk wannan abin da kake ji su suke ɗauko nauyin su, su ce su halbe mu, su kashe mutane. Karin ma in ma ba samu soja su kashe farar hula, su dai yi ɓanna dan a ce an yi ɓanna. Ana yin ɓanna zaka ji ɗan jarida wuf, wakilin BBC ne, wane ne ne, oh, ana jamhuriyar Nijar an kashe akalla mutum kaza, har yanzu dai tsarin tsaro yana cikin wata matsala. Allah tsine muku albarka, wallahi ba wani matsala da muke ciki, yan iska. Ubangiji Allah ya ƙara saka muku talauci. Billahi lazi, da mazanku da wannan matan da suke labarai a BBC, na rantse da Allah nan da shekaru 10 sai sun yi daka daka. Ya kin zo nan kin yi, kin dawo nan kin yi kasurwa, kin yi wanke wanke, kin tuka ma mutane masu kuɗi tuwo su ci. Kuɗi rishin albarka, albarka yake. Waɗannan ƙungiyoyin na su fam, su wane ne, su wane ne, duk ƙungiyoyin da aka shirya su don a kashe mutane, ko ta hanyar likitanci, ko a ziga matanku su ɗauki su daina ɗaukan ciki, ko a yi kaza, ko a yi kaza. Dai tsari ne, kowa da inda aka bashi ya tsare ya taimaka ma Yahudawa. Malamai su ma suna ta yawo suna wana, wasu ma sun mutu daga cikinsu. Wallahi addinan nan duk ɗaya ne ai, da Kiristanci da Musulunci, Annabi Musa da Annabi Muhammad da Annabi Isa. A bari in an je lahira an ware, mun ware mu tuni malam. Ai yanzu kai da ka je lahira, shi yanzu a lahira ya san an ware. Nan kuka yi ta yawo da Kiristanci da ƙarya, kun san ƙarya ne, kun karanta Alƙur'ani, kun san ba haka nan ba ne. Dan ƴan kuɗin da aka baku in an huta mai sayan jika 40, mutsiyacin banza, mutsiyacin muhi. Waɗannan suke tare da kai wajen jika 600 ke basu. To kun fahimta? Shi yasa suke ce ma mulkin mu mulkin kama karya.
Baƙin suna ne suke mishi. To ai mu na kama karya muke so. Wallahi mu mun san na kama karya. Karyawai mutanen banza aka karya. Da kuma mutanen banza aka bari mu ake karya. Ita demokuraɗiyya mu ta karya. Abin da ya sa ni ce muku demokuraɗiyya mu ta karya, dan Allah zan tambaye ku. Demokuraɗiyya da aka kata daga nan da Nijar zamanin Ali Saibu, in ka kalli yadda ta zo, haka nan khawarijanci ya shigo. Duk irin shiga su ce. Daman in khawarijanci ko ɓanna za ta shigo al'umma, ka san yadda ake fara yi? Yara ake sa su raina manyansu. Khawarijanci ai yara ne suka raina manyan sahabbai, suka raina tabi'ai, suka ce kowa mutumin maza ne yanzu. Haka kashe Sayyidina Usmanu, haka kashe Ali bin Abi Talib, aka yi ta kashe kashe, abin da ya same sama cikin musulmi haka ne. Daga nan khawarijanci tashi. Da suka zo Maiduguri za su shirya Boko Haram, zan ce yara da suka tara yaran suka raga ganin lahin manyansu. To duk da kaga yaro yana ganin lahin manyansu gaba ɗaya ba babban kirki, to banna ce, banna ce zai kawo. Kuma wallahi yan demokuraɗiyya Yahuda suke tura shi. To su ma yan siyasa da za su shigo Nijar ba haka suka yi ba? Muna matasa suka zo suka ce to a nan Damagaram, bari mu fara Damagaram inda muke. Duk sarkin da ke ƙasar Damagaram babu sarkin da ba su yi ba jayayya da shi. Kai jama'a, hakan ne ko baka da? Da Allah zan tambaye ku, hakan ne? Tsakaninku da Allah, na san ku ƴan wajen shi ne, amma tsakaninku da Allah, sun zagi sarakunan ƙasar nan ko ba su zage su ba? Sun zage su. Kai da aka yi gaba in siyasa ta zo tana wasa da gidajen sarakuna. Wane in ya hau ya sabkewa ne, in wane ya sa mulki shi ma sabkewa ne. Gida mai daraja, masarauta mai albarka wanda ta fi gidan gwamnati, gwamnan jiha, wai a ce gwamnoni suna wasa da ita, ministrori suna wasa da ita. Dibe da ake wasa da sarautar Kano. Duk wani gajenjeni in ya zo sai ya kana shi, wani kwaɗanɗani shi ma in ya zo ya kana shi. Yanzu gidan masarauta kamar ta Kano, a ce wai wani gwamnan jiha ne yake juya ta yana wasa da ita. Dibe da aka zo gidan masarautar sarkin musulmi, wai gwamnan jihan yayi wasu dokoki na rage ƙarfin masarautai. Ku duba yadda aka yi ma masarautar Gobir, aka tura 'yan ta'adda suka kama sarkin Gobir mai daraja suka yanka. Kai in ba an da a demokuraɗiyya, a wani zamanin mulkin soja ne sarkin ƙasa yana ma ƙasa aiki za a ce an kama shi an kashe shi a zamana lafiya? Demokuraɗiyya ta dama ta ɗauki sarakuna da daraja ba. Billahi lazi, duk sarkin da ka sani a demokuraɗiyya mai daraja. Bibiyar suka masa masarautar Dingas. Kai masarauta, masarauta, masarauta nawa suka lalata, suka maida ta gaba ta banza mara dalili. Bayan wannan suka dawo suka shiga gida-gida. Wallahi matan da suka raba da mazansu da dalilin siyasa. Sannan suka zo aka shiga ƙone-ƙone, aka shiga kashe-kashe, suka tsai da aiki a Nijar, suka yi kaza da kaza. Suka raka yawo suka ce kada wanda ya ba da haraji, kada wanda ya duwa, duk kuɗinku ne ake sacewa, ana cin amana ko ana ci riƙewa. Ba haka ba suka ce? Sai hatta da soja, police, wallahi suka sa aka rera shi, in ba dan bindiga ba da bugun tsara. Ƙarshe su suna tsakayin taron conference national, sai suka ce to ai akwai wani abu da ake péage. Su suka fara zuwa da péage. Su da suka ce a bar karɓar kuɗin talakawa, sai suka ƙirƙiro kuɗin da babu irin shi. Kai ƙarshe jam'iyyar da aka ma juyin mulki, duk harajin da ka sani na duniya sai da ta dawo da shi ta linka shi, ko ba ta linka shi ba? Zan ce su ne suka yi ta magana haraji cutar ku ce ake, ku bar biya talakawa, da yake ba su suke mulki ba. Waɗannan mutanen sun raba kanku, sun kawo muku haɗa, sun kawo muku yaƙi, suka zo suka sa muku gaba da juna, suka kakkashe iyanku, suka kakkashe matanku, suka yi zina da 'ya'yanku mata, suka mai da 'ya'yanku 'yan banga siyasa, su kuma suka mai da 'ya'yansu manya, suka kai su, suka ba su kuɗi a Turai suke babban karatu. Ku kuna nan ana ta yajin aiki a nan, amma su ne yau suke ce muku ana mulkin mallaka. Eh, su ba su ji daɗin mulkin ba tunda su ba su suke ba mana. Amma kai me baraka ta rasa maka da bana?
In dai ba satarwa ake a baka ba, daman dabare dabare ne. In aiki kake a biya ka, albashin ka ka rage. Tsakaninka da Allah, albashin ka aka rage maka? A wata 2 aka yi ba a baka ba? Duk ba shi bane. Wanda ka ji yana magana, wanda ake satarwa a bashi da wanda yake satarwa ne. Su kuma 'yan jama'a miliyoyi da su kuma ba a yi da su, su kuma daman ba tausayin su ba kake. Yanzu kuma an zo abi in za a yi shi na jama'a ne gaba ɗaya. Da Allah, duk abin da aka ma ragin kuɗi, mutum ɗaya ke karuwar shi ko jama'a take karuwa? Yanzu da aka rage isansi, shin idan ka je ko litir ɗaya za ka saya, ka ba da 100, an baka ko ban baka ba? Da in ka ba da 100 sai ka ƙara ciko. Kai akwai baƙin cikin da ka ba da 100 a ce sai ka ba da wani ciko. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya shahi kowa, duk da wanda ya shafa manyan kamfanoni masu ɗaukar mai da yawa, amma su da yake galiban ɗinsu 'yan siyasa ne, kaga sun rage, saboda ai su suna sabotaji ne, ai ba su rage ba tsadan motocinsu. Ya kamata gazuwar da ya arha, su kuma su rage farashin da da suka ce an ƙara kuɗin mai, sun ƙara. Yanzu tun da an rage, me ya kamata a yi? Ka gane ni da kai, in ina da alaran na, kana da babur, a sati ka sha litir 10, duka ragin nawa ka samu? Ba ya bai da yawa ba, kai ba kama rage. Amma shi wannan yana da mota 100 da za ta tafi, kowace ta sha litir 100 100, nawa ya samu? Shi ya kama rage, amma bai rage transport ba, bai rage tsada ba, bai rage kaza ba. Kaga ashe sama ce macuciyar mutane ko tsakiya? Rijiya da ta ba da ruwa, wa ya hana? Ga gugunan nan, waɗannan masu kamfanoni. Idan magana ce, su ya kamata ku ce ku ji tsoron Allah. Dan me za a rage muku mai, ku rage rage wa mutane farashin motoci? Dan me za a rage muku kaza, ku rage ragewa kaza? Wannan shine abin da ya kamata mutane su wani. Allah ta'ala samu dace. Dan saboda haka wannan ayoyi mun yi shimfiɗa ne akan harkan munafukai. Mun yi wannan dogon bayanai dan ka gane Yahudawa ne suke zuga duk waɗannan abin da ake na munaficin duniya. Ra'ayinsu ne, harkar su ce, duk wani aiki da zaka su kake ma. To yanzu ayoyin da zamu je, in Allah ya kai mu gobe lafiya, za su ɗora ne akan manufofin munafukai da yadda suke sanya takunkumi ga al'ummar da suka saba musu. Dan ku gane, takunkumin da aka sama Nijar ba mu bane, tun a zamanin Annabi Muhammadu ake sashi. Rihe iyaka ba Najeriya wace ta fara, tun a zamanin kafiran da suke yi. A yi taron dangi a kai hari ga wanda ba a so, shi kuma mai gaskiya ne, tun zamanin Annabi ake yi. Shi yasa Qur'ani ya zo ne ya wayar da kan kowa, ya gwada maka mugu mugu ne, na kirki na kirki ne. Ba an yaudare ka ba, a kawo maka na banza, amma ko biye a ce shine na kirkin, a kawo maka na kirki a watsa maka shi a ce na banza ne, ka ƙi shi, ka je ka faɗa sharri. Allah ya sabkar da Alƙur'ani ne dan ni in gane, kai ka gane, wancan ya gane, wancan ya gane. Allah mana albarka, Allah zamanar da mu lafiya, Allah zamanar da ƙasar mu lafiya, Allah karɓa mana ibadodin mu, Allah karɓa mana azumin da muke, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka sa Nijar ta zamana lafiya, Allah ka sanya arziki mai yawa mai albarka a Nijar, Allah ka shirya mu da ƴaƴanmu. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min khairi fima ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a atubu ilayka, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.